Naira 35,000.
Za ka zana WAEC. Amma kana karatun da gaske?
Na tabbata, Alhaji.
Kamar nawa kace?
35,000.
To shikenan, ka jira Bashiru a bakin gate. Bashiru zai zo, eh, Bashiru zai zo, zai baka kuɗin duka.
Allah ya ƙara arziki.
Eh, Allah ya ba mu
Na ya saka da alheri. Na gode.
Wallahi Alhaji, ni ma matata ce ta aihuwa asibiti. Gashi ana neman jini, duk hannun ya ɗashe ba jini. Shine na zo ko Allah zai sa ka taimake ni don girman Allah.
To Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Shi sha'ani na rashin lafiya irin wannan yana gidan kowa, ko in ce yana kan kowa, sai dai wanda Allah ya sauwaƙewa.
Gaskiya ne.
Kuma addu'a da kuma haƙuri da tawakkali shine ribar ɗan adam a yanzu a wannan zamani da muke ciki.
Gaskiya ne.
Ka ci gaba da haƙuri. Malam Bashiru, a je da shi ofis a bashi 15.
Ga jinjirin ma ya zo da shawara. Idan sai yadda ka san koren ganye. Duk shawara ne a jikinsa, ga uwar ba jini, duk hannun ya ɗashi.
To a bashi 20,000 ko?
To shikenan.
Godiya nake.
A tashi kawai, tashi.
Ba haka
ba. Mu je, mu je.
Na gode.
Bari in bashi.
Eh, ka bashi. Sai a fito min da mota zan za mu fice.
To shikenan.
Eh, na gode. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Na gode.
Na gajiya. To Allah taimako na zo nema. Dan uwana ne ya rasu a garin nan, to da na zo kuma sai na rasa gidan, ke so ka taimaka min da shi. In ban da 200 ba na maganin komai, ka ganta.
Nawa ne kuɗin motar zuwa?
700 ne.
To gashi mu nan ba ma lodin can, amma bari in ɗan cika ma kuɗi.
To, to, to abokina, na gode. Yawwa, to na gode ko?
Allah Allah
na gode. Na gode, na gode.
Kano Kaduna Zaria, Kano Kaduna Zaria, Kano Kaduna da
Eh, a ina? Eh, ke na GRA ɗin nan wanda muka je na ce mijina yana da paralysis, ya ba mu kuɗin nan. Aho, to au, wanda ya ba mu buhun shinkafa mutum biyu uku. A umara ya je, haba. Mun je, mun je ba ma samun su, tsinan nan mai gadin nan ɗan iska, hana ruwa hana kai. To yanzu abin da za a yi, dawa dawa za mu ki selecting ɗin iya mutanen da za mu kan mu je mu nuna kai a gane mu 'yan yunwa ne. To. Duniya. Ashe umara ya tafi gidan honorable. Allah ya dora mu a kansa. Amma yanzu kuwa su zan shirya an zo in tafi. Wa alaikas salam. A lafiya? Ya na ga ka dawo, kai da muka yi sallama sai yamma.
Ai dole in dawo. Ke? Arzikin da Allah ya min, da mutunci na, da rufin asiri na, a ce wai ki fita kina bara, kamar ki dai kin san cewa duk wanda ya kalle ki babu kokanci, babu na sha, ba na sutura, sannan ki je kina bara?
Bara? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Malam, ciwon makuwa ne ya kama ka? Sai ka ce mai taɓin hankali, waye ya gaya maka ina bara ni?
Za su mi kin dai san ina gaya miki labarin abokina Alayhi Tsalha ko? Da su Malam Bako da Alhaji Mudi. Ai ba su miki ƙarya ba. Ba ki zo gurin su kin nemi kuɗi ba, za su gaya mun?
Wallahi sharri suka yi min. Wallahi duk mai son ya ga asiri na ya tono, Allah ya tona nasa wallahi tallahi. Abin da suka gaya maka kenan? Saboda sun zama shedanu masu shiga tsakanin namiji da mace. Suna so su raba min aure su ga na yi zawarci a titi, to ta Allah ba ta su ba.
Ki tona kanki asiri ne. Ki tona kanki asiri. Kin ma riga kin tona. Kuma ni kika wulaƙanta, ni kika tona asiri.
Wai ba da kokoko ne, ai bara kala kala ce.
Subhanallah.
Haka kawai inda zan tona maka asirin su, irin maganganun da suke dawowa kunne na a gurin su a kanka, ai da sannan suka yi maka ba za ka amsa ba.
Malam, barka. Yawa sannu. Yawa, da Allah malam, ka iya rubutu?
Eh, na iya rubutu. Wani iri? Na iya rubutun boko, na iya rubutun Muhammadiyya.
Rubutun Hausa. Eh, ina so za ka rubuta mun ne da Hausa.
To.
To mu dan zo nan mana san waza.
Yau.
Da Allah abin da nake so za ka rubuta.
Yau,
Ni ɗan Liti na saki matata Lami.
Haba mai gida. Kai ko yanzu saka saki mata?
Kuma mutunci akan naira 750 a ce zan ƙyale ta? Wallahi sai na sake ta yau.
Haba mai gida. Yanzu kai dan Allah dan Annabi akan 750 zaka saki mace?
Kwarai da gaske.
To dan Allah don Annabi kai haƙuri. Kar ka sake ta, kwantar da hankalinka.
To.
Ni zan baka 1000. Amma ina son don Allah don Annabi wannan 1000 da zan baka, Allah ya sa ta kwantar maka da hankalin da zaka yi haƙuri ka ci gaba da zama da matan.
Kenan ba komai, ba komai. Na gode. Na gode. Da Allah malam, ya sunanka?
Suna na Magaji Foster.
Na gode Magaji. Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode. Na gode.
A mai gidan baya nan ne?
Inda yana nan da baka gan shi ba.
Lafiya kuwa, Hajiya?
Na ce inda yana nan ai da ka gan shi a cikin gida.
Hajiya, me yake faruwa?
Dama jira nake yi Allah ya kawo irin wannan dama da za ka zo cikin gidan nan ba Alhaji. Magana ne a cikin cikina, yau kuma zan amayar maka da shi.
To wani laifi ne miki da zaki amayar min da abin da ke cikin cikinki?
Ko kenan mutane kullum ba ku da aikin yi, kullum ka wanko kafa ka zo. Ka ce wane ba shi da lafiya, a'a wane ya karye, a'a gidan marayu, kai baka da wani aikin yi ne? Na ce baka da wata sana'a da zaka je ka yi? Da rufin asirin da Allah ya mana so kake yi sai ka karya shi? Kafin hankalinka ya kwanta?
Abun dama da yake damun ki kenan?
Ƙwarai kuwa. Ka je ka nemi sana'an yi mana. Kullum sai ka zo gidan nan, kullum damuwarka daban. Idan na ganka a cikin gidan nan to na san ka zo mana da masifa ne da mugun alkabari irin naka.
To dakata ki ji. In Allah ya yarda ni da gidan nan har abada. Na daina zuwa gidan nan kenan. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba za ki sake gani a cikin gidan.
Ai wallahi Salamatu ta yi gaskiya. Gaskiya ta faɗa mun. Mutane ba ku da aikin yi. Kullum a cikin damuwa kake. Kullum ka zo gidan nan sai ka kawo mana damuwa da tashin hankali. Haba dan Allah, mutum ba zai taɓa zama ya huta a cikin gidansa ba.
Wa alaikum salam.
Wani sabon fim da ke nema na Adamu Zango.
Wane daga cikin kenan na Adamu?
Ni na ga tallan da yana.
Ok, na gano da kake nema. Bai fito ba. Bai fito ba wannan. Amma akwai sababbi.
Ni na fi son duk na kalla wayan.
Ba mu da nan da kake nema na Adamu, amma ka duba shagunan gaban nan. Kila za ka samu. Yawwa, sai an jima.
Amma yanzu kuna da haƙuri ma.
To.
Yanzu na zauna a nan sama da awa 3 ban ga mutum ɗaya ya shiga ya sai kasa.
A ba sha'anin kasuwa kenan, yau da gobe ba sai Allah ba. Ka ji ka da wani abu dan girman Allah. Abu na Allah kasuwa kuma ba a hannun, ai a hannun Allah take yi.
Ai ni ba zan iya ba.
To.
Ai na fi son sana'a da zan zo a sai a rana ɗaya zan samu 25,000 zuwa 30,000.
20,000 ko 30,000 sai ka ce mai yankan kai? 20,000 ka ce ko 30?
Ai kuwa mutanen masu bayarwa suna nan.
Yanzu ko yankan farce ba za ka yi ba kake wannan magana? Ko yankan farce ba za ka yi ba? Ga irin sana'o'i irin aikin gini, saboda Allah ba wanda za ka zaɓa ka yi. Sai sana'ar da za ka dinka samun 20,000, 30,000, sai ka ce mai yankan kai?
Amin, haka ban dariya.
Amma Allah ya ka ban mamaki.
Haka ban dariya.
Dariya na me kuma?
Yankan farce ba za ga yawa ake bai san mutum mara zai hadda shi ba.
To ka daina sana'ar yankan farce?
A ni ba zan yi ba.
Wallahi.
Wallahi ba zan yi ba. Ai ni na fi son ga mutum mai gwabi gwabi, shi yasa ma na zo nake jiran lokaci yayi. Daga nan in samu abin da zan ci. To me na ci? Eh, in zan yankan farce. A in samu wanda zai ban 20,000 ko 10.
Yanzu aikin gini ma ba za ka yi ba. Sana'ar ginin nan ma ba za ka yi.
Nawa ake bayarwa?
2,000 ne a rana ko 1,500.
Allah sauke.
Shi ma ka rena.
Allah bai yi ni haka ba.
Ta.
Amin.
Lalle ka.
Ni jiran lokaci nake ma yanzu zan fita. Kaga abin da zan hada cikin awa 2.
Ah. Kenan.
Wani tabbas da nan.
2.5 billion naira. Tunda akwai lawyers ina, na gaya musu dai 2 billion naira ne na riga na sai da shi. In kuma ba a siya 2 billion naira ba, ni na haƙura da cinikin haka. Eh. Ok, to shikenan, ba matsala.
Yana bai salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Yeah, hold on please, hold on. Amu alaikum salam. Hajiya, ina gajiya?
Ina gajiya. Ya gida?
Lafiya lau.
Sannu.
Yawwa.
Na ce baka gane ni ba ko?
A ban gane ki ba.
Matar mamacin mara lafiyar nan ce kwanaki da muka zo muka kawo maka koken ya samu ciwon ɓarin jiki.
Ok, wanda ko rabin jikin mijin kika ce ya baya abin nan ko?
Ciwon ɓarin jiki ba.
Ok. To Tashi.
tashi ka taimaka mana da wani abu.
Ka sha jaban komai, tashi.
Wallahi Allah ya mai rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu?
Ya rasu.
Ya yaran nashi?
Ana nan dai jiya iya. Kasan magana ta maraici, gashi gidan ma haya muke yi. Ga yara ba abinci ba makaranta suna zuba a gabana. Dangin uban kowa ya cire hannunsa, ni nake ta faɗi tashi. Yanzu tun da na fito ban karya ba, nan mai gadin kai yan mun rogo da gyaɗa na ɗan afa a baki na
Ya salam.
Gashi kuma babbar yar tamu an sa ranar aure. Lokaci ya yi muna ta ɗaga lokaci. Shi ne mijin ya ce wai shi dai in dai ba za a yi bikin nan watan gobe ba ya haƙura a bashi kayan.
Da Allah da ka take daina kuka yanzu, me ba ku yawa biki a harkar?
Ai babu abin da muka yi, rabbana atina.
Ah, ba za a fasa ba. Ba za a fasa ba. Yanzu dai kin ga daga tafiya nake. Saboda haka ki yi haƙuri, zan shiga gida yanzu in ɗan kintsa gidana. Amma gobe in Allah ya kai mu misalin ƙarfe 2 ki zo nan, ko baki same ni ba za ki samu wannan bawan Allah zai miki iso.
To ko in zauna in jira zuwa gobe?
No need, no need, tun da miki abin nan ba matsala.
Allah ya saka da
Baran baki, baran baki. Ga wannan. Ki kuɗin mota da shi. Gobe idan kika zo sai ki samu wannan bawan Allah. Eh, kar ki samu.
Gode, na gode.
Eh.
Wannan amma sabo ne ko? Sabon zuwa ne, ni ban san shi ba wannan, ni na gwangwani na sani. Nawa ne?
₦60.
Sauƙin sa ban gani. To, ni ba za a sai mu 50 ba?
A'a, kuɗinsa kenan ma.
Wannan ɗan ɗan?
Eh.
Na 50 ne?
A'a, 100 ne.
Wanne ɗan 50? Wancan?
Eh.
Haka wallahi na da shi a gida.
Malam barka.
Ya baka ne?
Lafiya, lafiya.
Ya gida aiki?
Yawa, lafiya kalau.
Madalla.
Da Allah malam, ka iya rubutu?
Eh, na iya rubutu.
So na Hausa fa?
Ƙwarai kuwa.
To ina so da Allah ka rubuta mu wani abu ne.
To, me zan rubuta maka?
Eh, ina so ka ce ni ɗan Liti na saki matata.
Me kace?
Ni ɗan Liti na saki matata.
Da gaske kake ko da wasa?
Mallam, ai ka tambaye ni me ya faru ko?
Dan me zan tambaye ka dalili? Alhali na san cewa matarka ce, kai ka fi kowa sani irin zaman da kake da ita. Kai ka fi kowa sanin me taimaka, ni na taba ganin ta ne, dan me zan tambaye ka dalili? Kai ka san dalilin da yasa kace a sake ta.
To.
Shin sakin kaɗai kake so ko kuma raja'i?
Me raja'i ko kaɗai?
Saki ɗaya ko kuma saki da yawa?
A duka kawai, duka.
Ni ɗan Liti, ɗan Liti ko? Ka saki matar Lami. Ni ɗan Liti na saki matata Lami. Saki uku. To, gashi. Wallahi mata haka suke wallahi. Hakuri ko ake da su. Mu kanmu nan wallahi da duk wanda yana zaune da mace, wallahi haƙuri yake.
Haka.
Wallahi. Shi Allah dai ya taku.
Amma wannan bai da imani. Ashe har yanzu akwai mutanen da su burinsu su ga an yi saki. Ko ma ya tambayi me ya haɗan da matata, to ta ƙare a kanka.
To, ni zan wuce.
Allah?
Zan wuce sai gobe.
Bai yi nisa ba, ana ko za ka iya dawowa da yamma?
Na gaya miki ina da uzuri ne shi yasa. Ni kaina ina missing ɗinki. Duk da dai ina ganin na kai sadaki an gama komai, jira muke kawai a yi fatiya.
Haka ne, Allah ya nuna mana ranar Allah.
Zan zo kaman wannan lokacin. Kar fa ki yi nisa.
Ba matsala.
Yau kan zo in ta jiran ki. A gaida su baba ko?
To shi kenan za su ji.
Yawa.
Sai an jima.
Sai an jima.
Eh, haka ne. Ina zuwa, ina zan kira ka, zan kira ka. Zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka.
Ya.
Muhammad Sani.
Man Nazir ke.
To, daga ina ka na ganka ka caɓa kulliya kamar tuwa?
Wallahi na fito gurin mutuniya ne.
Wa kenan?
Ka ji kamar Nazir, kai ma da wata magana. Kamar baka sani da yarinya na yar gidan Malam Dan Liti.
Wai hanzu ma kuna tare?
Har yanzu.
Amma dai kai ƙoƙari wallahi.
Ban gane na yi ƙoƙari ba.
Ai idan ce kai ƙoƙari. Ai kana ji na?
Ina jin ka.
Ai gaya maka ne babba. Ai ko su mutane da suke ganin ka kawai kunyar ka suke ji. Amma duk wanda ya san ɗabi'a ubanta, wallahi na sha zuwa waje ya zo na mola ne.
Amma baka san wani abu ba. Har kuɗi fa na kai gidansu.
Ka kai kuɗi dama?
Har kuɗi na kai.
To ai baka san kai kuɗi wannan zance ne. Akwai refundable payment, akwai non refundable payment. Shikenan sai ka ce a da maka da kuɗinka. Amma da ka haɗa zuri'a da wadda za a ce mahaifinta ɗan maula ne, to wallahi ga ka je ka nemo ta. Kai ni na baka dama ma ka je ka istihara akan mahaifinta. Ka je duba kawai shine. Wallahi. Ah, ina za ka? Yi tafiyar ka.
Ai gaba ɗaya.
Shikenan. Allah ya kyauta.
Don koyi ba sai don mu sami buɗi da kuma karɓuwa a gurin Allah maɗaukakin sarki. Kuma kai ka sani don Allah muke yi. Me nai maka? Me nai maka za ka ƙaurace mu? Maƙotana da suke tare da ni kudu da arewa, gabas da yamma, daidai gwargwado. Laifinka ne dan baka gaya mun ba.
Eh Alhaji, a gaskiya idan na ce maka ban san wannan magana ba, na maka ƙarya. Kuma dalilin da yasa da ka ga ban zo gidanka ba, kuma har ka kira ni sau da yawa ka ga ban ɗau waya ba ko kuma ban zo ba, ina da dalili mai ƙarfi. Wato dalilin da ya sa haka ta faru, akwai ranar da na zo gidanka baka gida, sai na haura sama wurin mai ɗakinka Ummul Khairi. Ina shiga muka gaisa kamar abin arziki. Kawai sai Ummul Khairi ta fara maganar cewa dama irin wannan lokacin take so ta samu don ta amayar min abin da yake cikin cikinta. Na ce to menene fa? Ta ce ba wani abu bane, saboda ni a kullum sai dai in zo in taimaka ƙarerai, abin da zan faɗa yau daban na gobe daban, don ka ɗauki kuɗinka ka bani in je in biya buƙatuna. Duk irin abubuwan da nake zuwa nake gaya maka wai ƙarya ce, ba gaskiya nake faɗa ba, ina yi ne don buƙatun kaina. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Wai kullum na zo, wane yana neman taimako asibiti, a'a wane ɗansa kuɗin makaranta, a'a marayu, a'a mutuwa, a'a waye. Kullum aiki na kenan, sai na karɓe kuɗin in je in biya buƙatuna. Raina ya matuƙar ɓaci.
Ummul Khairin?
Ƙwarai kuwa.
Ummul Khairi ita ta yi wannan?
Ba zan yi mata ƙarya ba Alhaji.
Bashiru, Ummul Khairi ce ta yi maka wannan?
Ai ba zan yi maka ƙarya ba Alhaji.
Amma ban ci daɗin wannan al'amari. Bai ka ki ɗauka, in buƙaci ka zo ka ki zuwa. Me muke yi? Me muke aikatawa?
Alkhairi muke a cikin alkhairan da muke shushukawa, ni da kai ba mu san wanne ne Allah zai samu a cikin aljanna dalilinsa ba. Kuma ka yanke da ni saboda wannan ɗan ƙanƙanin dalili. Yanzu Malam Dauda Allah ya masa cikawa. ‘Ya'yansa nawa?
‘Ya'yan shi guda huɗu ne.
Allah ya raya su da albarka. Allah ya raya su da albarka. Malam Bashir, ina son ka zama shaida, ni zan zame musu tamkar uba kuma tamkar 'ya'yan da na haifa a cikina. Duk hidimarsu zan ɗauke musu domin Allah. Cikin gidansa za su ci gaba da rayuwa irin yadda suke yi zamanin yana raye. Babu abin da za su rasa da yardar Allah. Yanzu bari in shiga ciki, ita ma in same ta.
A'a Alhaji, bai kamata ba. Ni da ka mata shiru kawai. Saboda ka san mata, kar ta ga kamar ina so in shiga tsakaninku da ita ne.
Bashiru, ba haka ba ne. Ya zama wajibi in yi magana da ita ko dan gaba.
Kullum ranar bara sai ka zo min da matsaloli. A daidaita saunan kaga fa baka da gado na. Kuɗi na ɗiba masu kyau masu daɗi. 430,000 na je na suwa babur na baka don mu gudu tare mu tsira tare. Duk ranar bala sai ka tsokoro min da wani abu.
Hajiya, mashin ɗin nan ne fa piston ya ci hayaƙi yake yi, sannan kuma faifan kulotin rirriƙewa yake baya zuwa.
A'a, gidan biredi ne a bayan babur ɗin, ba piston ba. Shine ƙarshen hayaƙi dai da toka. To bari ka ji, ba ni mukullin babur.
Ki yi haƙuri.
A'a, ba magana haƙuri ba ce. Ba zan zo ina ɗora ka kai kana ruguza ni ba. Kar ka kashe min babur ka cuce ni.
To ai ba duka kuɗin na ɗiba ne abin nan ɗin ba. Na ɗan ɗiba ne a cikin kuɗin.
Nawa ne kuɗin?
Riga ki gani.
Nawa ne?
9,000.
Wa alaikum salam.
Ya dai ana zancen a so ake zancen kuɗi. Na me?
Wallahi ka gani malam, wai mai tela na ne. Ɗinkin su yaran nan da aka bashi, wai ya basa a daidaita sahu. Yanzu kamar wannan a ce a bashi kaya har ya bari a daidaita sahu?
To shine ke tai masa faɗa irin wannan.
Har da yau.
Yanzu kamar wannan a aike shi ya zubar da kaya a daidaita? Yi malam.
Haba. Sara wai ba da zami. To shine sai ke masa faɗa. Haba.
To je ka.
Haba da Allah. Ya yake mar faɗa irin wannan. Yaran nan me za mu ce masa? Duk mutumin da yake wanda ake neman arziki da shi ba a irin wannan. Haba.
A'a haba malam. Ya kayan mutane ya je ya zubar da su a
Tuntuni dama nake jira ki dawo. Kuma ya kamata a ce kin san ma'anar sunanki Ummul Khairi. Bai kamata ki zama manna'il khairi ba. Bai kamata ki zama manna'il khairi ba.
Alhaji, me ya kawo irin wannan maganganun?
Ya kamata in gaya miki saboda ban taɓa tsammanin ta daga gare ki ba. Malam Bashiru, na tabbata kin san Malam Bashiru. Malam Bashiru amini na ne tun muna ƙanana har zuwa yanzu kuma har illa masha Allah. Malam Bashiru tare muke da shi, tare muke neman arziki, kuma tare da shi muke yada arziki a cikin duniya daidai iyawarmu. Malam Bashiru bai taba hana ni aikata alkhairi ba, sai dai ya sa ni. Me yasa za ki kira shi ki ja masa kunne? Me yasa za ki kira shi ki ja masa kunne?
So yake ki zama shaidaniya wadda ba haka na auro ki ba? Ba halinki ba ne. Idan har ba za ki iya sanin aikata alkhairi ba, to kar ki hana ni. Domin shi bai hana ni ba. Saboda kuma da haka na taso, ni ma gadansa ne a gurin iyaye da kakanni.
Ka yi haƙuri Alhaji. Ka yi haƙuri Alhaji. Sharrin shaiɗan ne. Wallahi ba zan sake yin hakan ba.
Alkhairi. Ke kanki ina son ki zama kin gaji sunanki, ki dinga yada alkhairi kuma ki dinga aikata abin da ya zama alkhairi. Ina jin daɗi a rayuwata Allah ya bani abu, wani ya zo yana buƙatar taimako akan abin da Allah ya bani in ɗauka in bayar. Yau ko bana nan mabuƙaci ya zo cikin gidan nan, ina roƙonki da ki ɗauki naki ki bayar, in baki da shi ki ɗaunawa ki bayar. Da haka Allah zai ƙara buɗa mana ya yalwata mana, domin Allah yana son mai bayarwa. Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin alƙur'aninsa mai girma ya yi bayani ba ɗan kaɗan ba akan mahimmancin kyautatawa da kuma mahimmancin ciyarwa. Daga cikin abubuwan da Allah yake so, ciyarwa yana kan gaba, musamman ka ciyar da mai buƙata. Yana daga cikin irin nasihar da ya kamata in miki a wannan lokaci ki daɗa fahimta ta. A cikin Alkur'ani mai girma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allazina yunfiquna fis sara'i war rada'i wal kazimina al ghaiz wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Kin ga a nan Ubangiji da kansa yake bayani akan mutanen da suke ciyar da dukiyarsu a lokacin da suke cikin halin wadata da yalwa, kuma suke ƙoƙarin ciyarwa a lokacin da suke cikin kunci, ba su da shi, su ma suna da shi ɗan kaɗan, amma hakan bai hana su su ciyar ba. Sannan kuma Allah ya yabe su, ya ce su ne mutanen da suke danna fushinsu a lokacin da aka saba musu ko aka yi musu wauta, ko mutanen nan masu afuwa ne ga 'yan uwansu mutane. Daga ƙarshe Allah cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Allah shi da kansa ya ce yana son masu kyautatawa. Don me yasa ni da ke ba za mu haɗa kai mu dinga kyautatawa al'umma ba? Me yasa? Ummul Khairi, bari in sanar da ke wata falala ta alkhairi kiji. A lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, shigansa Madina ke da wuya, ko zama bai ba, ko ruwa bai sa a bakinsa mai tsarki ba, ya buɗe wa mutanen duniya ƙofofin shiga aljanna da wasu kalmomi 'yan kaɗan, a yayin da yake ce da su, ayyuhan nas, ya ku mutane, abushin salama, ma'ana ku yaɗa aminci a tsakanin al'umma, wa adimul da'ama wasilal arhama, ku ciyar da mutane abinci kuma ku sada zumunci a tsakankaninku, wasallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare a sa'ilin wasu mutanen kuma suna bacci. Mai tsira da amincin Allah yana nufin idan mutane suka aikata haka, sai ya ce da mu tadkhulul jannata bis salam, za mu shiga aljanna a sauƙaƙe.
Haka ne Alhaji. Na gode da irin wannan nasihar da ka mun. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu ba zan sake aikata hakan ba.
Ni ba malami ba ne, amma a kowane lokaci burina in yi nasiha ga waɗanda nake tare da su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Yawwa. Malam Sani. Barka da asuba.
Malam Sani da zuwa,
Ina gajiya, lafiya lafiya, lafiya, lafiya. Ya iyali? Gidan duk lafiya ko?
Kalau.
Malam Saminu, kai haƙuri. Saboda duk garin nan ba wani wanda ya dace in zo wajen shi sai kai. Wato ‘yata ce jiya yadda muka ga rana haka muka ga dare. Ciwon malaria ya kama ta. Za ta kai ba za ta kai ba, shine yau da safen nan na ɗauke ta na kai ta asibitin bayan layi. Ina kai ta sai likita ya ce ai sai na kawo 400. Shine na tuno ka na ce to da Allah ai mun arzikin kuɗi 400 ba ni da shi. Malam Saminu.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Miko, kaka kuka gidan mutuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo Allah dai taimaka.
Allah kwandala ban tashi da ita ba. To, amma tun da abin ya shafi larura, yar taka ce ba ta da lafiya.
Ƙwarai da gaske ita ce.
Malam ko sai dai to ai haƙuri. Ka san mu ma'aikata ne na albashi. Yau kuma wata 2 kenan ba a biya mu albashin mu ba. Sai dai in shiga wurin mata in gani. Ko Allah zai sa a dace.
To a taimaka. Yawwa.
Sannu.
Yawwa.
To kaga kuɗin nan na mata ne. To kuma 300 ne baya.
Zan je in roƙi likitan in ce 300 aka samu.
Kai haƙuri.
Babu damuwa. Yawwa.
A gaishe.
Yawwa Malam Sani. Yawwa. Na gode, na gode, na gode, na gode.
A gaishe.
Ki sauri ki gama jan ruwan ki je ki siya mana gyaɗa. To baba. In kin ja wannan ki kawo haka ki tafi. Gashi, ki je ki siya mana gyaɗa. Mudu 5. Ki sauri.
Kai, kai. Me haka? Ina za ta? Gyaɗa a yi mai da shi.
Za ta tafi talle.
Talle?
Eh, talle.
Ke, tashi ki. Ki tashi ki ce. Lamin, ki kiyaye ni wallahi. Na sha gaya miki magana nan amma ba kiya ji ko?
Mai gida, wallahi tallahi sai ta yi talla a cikin gidan nan. In ba ta talla ba me za ta yi? So kake ta koyi mutuwan zuciya irin naka akan me? Ka saba da mutuwan zuciya, ka je wannan ƙofar gida, ka je wannan ƙofar gida, to ni ba zan iya ba. Dole ta tafi talle.
Lamin, ni ne mai mutuwar zuciya?
Kana da zuciya? Ai baka da zuciya, zuciyarka ta riga ta ga mutuwa mai gida.
To shikenan.
Dole kuma ta tafi talle, ta nema mana kuɗi.
Shikenan. Duk abin da nake samowa a gindin wa ake karewa. Zuwan makanki nawa? Eh? Ni na je ko sau ɗaya? Dubi irin kayan da yake sawa ni kullum a kaya ɗaya sai ka ci almajiri.
Mai gida, wannan kai ka sa kanka. Ka je ka yi aiki irin na maza. Allah ya ma kira ta maza. Ga su ɗaukar block ɗin nan, su ɗaukar siminti, su me ɗin kankar ɗin nan da ana yi. Ka je ka yi, kaki sai maula.
Allah kiyaye. Allah bai halicce ni dan wannan ba.
Ai ko wallahi wata ran zaka ji kunya gurin maula. Kuma dole ne yan nan ta je ta nemo mana kuɗi.
Kai da ke-
Dole sai ta yi talle.
To shikenan. To shikenan. Ki sa mata talla gani.
Mu zuba ni da kai.
Ki ɗora mata talla an gani. To shikenan.
Kawai ka je kai kana da mutuwar zuciya, ita ma ta zauna da mutuwar zuciya, ni ba zan iya ba, ka gane ko?
Shikenan.
Ba dan gidanmu ba akwai mutuwar zuciya ba, haka kawai akan me wallahi sai ta yi talle. Ke! Kina ina? Ki fito ki tafi. Ki je ki siya mana gyaɗa.
Kowa ya zo ya ajiye wannan kuɗi a ƙofar gidana, gashi dai ba kowa. Balantana an tambayi wani ko shi ya ajiye kuɗin ko ya yara. Ko sai Allah, to Allah. Kaga zuciya ta ya Allah. Ya Allah.
Salamu alaikum. Ba sabi. Bismillah, bismillah. Lokacin da na zo gidanka akwai wata bakan leda da nayar a nan wajen. In ka ganta ka yi wa girman Allah ka shiga ka ɗauko min ita.
Kai ne ka yarda kuɗi a nan?
Ƙwarai ni kuɗi ne, shine a ciki.
40,000?
Ƙwarai, Allah, alhamdulillah. Allah na gode ma. Wato in mutum ba zai wahala ba wallahi zai huta. Su ne. Wallahi su ne.
To ni na ga 40,000.
Su ne.
Kuma na kashe su, na je na ce dama ina roƙon Allah. Allah ya bayyana min mai kuɗin nan. Duk lokacin da aka biya mu albashi ya shi kayan shi. Dama kai ne mai kuɗin nan ka zo ka roƙe ni 300.
Dan me kawai abin da ba naka ba ka ɗauka ka je ka kashe? Ka ga abu kawai a ƙofar gidanka ba za ka yi cigiya ba sai ka je ka kashe. Saboda me?
To ai tsuntuwa ce kuma dama ina buƙata.
Tsuntuwa? To wallahi tallahi sai ka biya ni kuɗi na yanzu nan. Ka shiga ka ɗauko min kuɗi na. Ka shiga ka ɗauko min kuɗi na.
Ai babu kuɗi, an yi cefane da su, an kashe su duka.
Malam Saminu, ka shiga ka ɗauko min kuɗi na. Ka shiga wallahi ka ɗauko min
Ka shika ni na gaya maka. Ka shika ni.
Na shiga ka, amma shiga ka ɗauko min kuɗi na. Ka je ka ɗauko min kuɗi na.
Ni ko Malam Saminu, me yake faruwa ne?
Ka duba bawan Allah nan saboda Allah, na zo gidan shi mun gama maganganu da shi, tashin da zan yi ashe a nan na yadda bakan leda da kuɗi a ciki, shi ne yanzu yake ce mun wai ya ɗauka ya je ya kashe. An taɓa abu haka?
Kai haka aka yi?
To zuwa ya same ni, ya nuna min bai da kwakkwabo kuma ɗiyar shi ba lafiya tana asibiti. Likita ya caje su 400, ni kwandala ban tashi da ita ba. Sai na ce bari in shiga wurin mai ɗaki ta ban aron 300, na zo na ba wannan bawan Allah malam kafin ya tafi. Ashe shi ne da kuɗi 40,000 da ya yi a nan wajen. Ni kuma na fito ban da koko kwandala ban da ita, kawai sai na ga kuɗi a nan wajen. Na ɗauka na duba, na roƙi Allah, na mai godiya ga halin da nake ciki, amma in Allah yarda ana biyan mu albashi. Ka san watan mu biyu ba a biyan mu albashi ba, muna cikin wani hali. To ko in Allah da zan biya wannan kuɗi. Ashe nashi ne, shi da ya zo nuna min bai da komai, ya bar min 40,000 a nan kuma na kashe su.
Haka aka yi?
Ƙwarai haka aka yi. Ƙwarai haka aka yi.
Ai wallahi rabonka ne zo har gida. Wallahi rabonka ne zo har gida, domin in ni ne wannan kuɗin wallahi ba zan biya ba. Mutum yana da naira 40,000 ya zo wajen ka neman bashi ya samu 300 na iyalanka ma ya kalbe. Wallahi kai in ka bashi ka zama abun nan. Ai wallahi rabonka ne zo ma har gida. Kar ka bashi ko sisi, ni kaga tafiya ta.
Wato kana nufin ka halatta haram kenan ko?
Kwarai ƙwarai, kan ni ne ba zan.
To kada ya bayar.
Allah ya kiyaye.
To shiga ka ɗauko min kuɗi na.
Ai kuɗi na cinye su ba.
Ba za ka ɗauko ba? Ina mai tabbatar maka da cewa wallahi hukuma za su raba mu da kai. Yanzu nan ka ji na gaya maka.
Wannan ka je ka gaya wa duk wanda za ka gaya wa.
Ba dai Ba dai ka ce ba za ka bayar ba?
Ba zan bayar.
Aiko akwai hukuma, akwai waɗanda za su kwata.
Sai an yi albashi. Ka je ka gaya wa duk wanda za ka gaya wa, ina nan na ci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya aiki? Da Allah malam, na zo neman taimako ne.
To kamar irin taimako?
Wallahi likita ne ya rubuta mun ido na baya na gani sosai, za a mun aiki. Shi ne yake neman 15,000, ka gani?
Gashi na ya nuna mu. Gashi na ya nuna.
To ne na zo dan girman Allah ka taimaka mu. Dan girman Allah da Annabi.
To, za a taimaka maka.
Salamu alaikum. Wani sa?
Na gaja. Ya aiki?
Da Allah mai wannan bawan Allah ya ce ma?
Ai wannan bawan Allah ya zo da damuwa. Idarsa ya nuna mai idan shi ba lafiya. Gashi ba shi da an rubuta mishi kuɗi. Kuɗi masu yawa ne. Kuma ya ce ba da su, shine ce in taimaka mai.
Haka ya ce ma?
Haka ya gaya mu. Kai.
Salamu alaikum. Lafiya, wane ne? Ok, to don Allah ɗan tsaya, yana sallah, bari mu masa magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله.
Alhaji Bala ne ya yi waya.
Bala. Haka, eh, Bala.
Wai matansa ba ta da lafiya, tana naƙuda za ta haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya ake ciki, wani hali suke?
To. Yana waje, yana jiran ka.
Kai, Bala na ƙofar gida. To kuma kin san Allah ga baki ɗaya abin. Na shigo da kuɗi sai na tarar da mutane a falo suna jira na. Haka dai na ɗan rarraba musu, ni ban ma san wannan ta saura a hannuna ba. Yanzu mace na naƙuda kuma a ce ka ba mutum 1,000 ba ka kyauta musu ba ai.
To in dai haka ne kar ka damu Alhaji, ba za a rasa kuɗi a gurina ba.
A to me ko min su? Alhamdulillah. Yawwa. To shin ga ai ko ba yawa ai zai ji daɗin su. Allah miki albarka, bari in je in same shi.
Amma Alhaji, na ga dare yayi, yanzu ɗaya ta wuce ba. Kuma kaga samun abin hawa ma zai zama musu matsala.
Kuma gaskiya ne. To amma ya kike so a yi?
Me zai hana ka fita da mota sai a taimaka a kai su asibiti?
Haka ne ba. Ga makulli can ko. Yawwa, 'yan mata. Yawwa.
Ka dawo lafiya.
Amin, Allah ya miki albarka.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Hajiya, me yake nan gurin? Ai wannan rashin mutunci ne. Jiya kin zo, shekaran jiya kin zo, yau ma kin zo saboda Allah.
Shi ya ce mu dawo.
Wallahi tallahi in biki ba gurin nan ba, wallahi zan sa yara su shuka miki rashin mutunci. Wallahi tallahi. Ba ki ji ne?
To saboda me rijiya ta ba da ruwa guga ya hana malam saboda bakin ciki?
Okay, to shikenan. Bari kwato karen nan, karen nan ya zo ya kama miki kafa. Ai wannan wulakanci ne ai. Ba za ki ban karen nan zai cinye miki. Wallahi bari ki. Za ki tsaya mana. Wallahi tallahi inda kin ga rashin mutunci, wallahi ki tsaya. Inda karen nan ya cinye miki kafa, wallahi rashin mutunci ne ai. Jiya kin zo, shekan jiya kin zo, kuma yau ma kin zo. Inda kin ga rashin mutunci wallahi tallahi Allah ya taimake ki. Shin kunya banza abin ku ka tsaya ka gani wa. Ai inda na shuka miki rashin wannan karan wallahi sai ya cinye mata kafa.
Sannu madam.
Sannu sa.
Allah na zo neman taimako ne, mata na ba lafiya tana gida, ina neman kuɗi in kai ta asibiti. Allah.
Allah ƙara sauƙi.
Na gode. Yawwa. Taimake ni. Yawwa madam. Yawwa. Na gode ko? Na gode.
Baba. Haba baba. Ba ɗabi'a ce mai kyau ba baba. Yanzu abin da kake yi ka kyauta kenan. Baba, maman mu lafiyar ta kalau, amma ka zo ka ce a taimaka ma ba ta da lafiya. Na kasa zama a cikin abokanai na a majalisa in na zo nuna na ake yi. Baba, wannan ba al'ada ce mai kyau ba. Baba, ya kamata a daina, Daina baba, bai kamata ba irin wannan abun baba. Bai kamata ba. Baba, dan Allah dan Annabi, in kana yi wa ma'aikin Allah baba, ka daina wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ba mai kyau ba ce. Ya kamata ka fitar da ni kunya a cikin abokaina baba. Ka taimaka baba, dan Allah dan Annabi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, sannun ku da zuwa.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Yawa.
Ina fata dai ka gane wannan dattijon.
A na gane shi, ba shine suka kawo sadakin Muhammadu ba?
Eh, to haka ne, haka ne.
Eh.
To abin da ya kawo mu dai shine dukiya ce ta mabukacin neman aure, saboda haka auren a ba mu sadakin, an fasa auren.
Eh?
Eh.
Me ya zafi haka?
Eh, saboda abin da nake so gane, wannan auren ba za a yi shi ba ne. Ai gani nake ko da ubanta ya daina maula, ina gani akwai matsala daga sama.
Maula kuma?
Shi yasa kawai dace ganin cewa kawai wannan auren kar a yi shi saboda akwai matsala daga sama.
Wallahi, wallahi tallahi wannan sharri ne na magauta. Sharri ne kawai don a bata auren nan.
Da ai ina ganin kuɗin ba na ɓangaren gado ba ne a tare da ku.
Inna lillahi wa inna Sharri ne.
Ko ba haka ba ne baba? Yawwa.
Sharri ne irin na magauta wallahi.
A to. Ai ni na ganin ko a yanzu ubanta ya bar maula, auren nan ba za a yi shi.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Ya zan ki motsa hannu kana mammatse min duk kare yana so ka ji. Ya haka mai gyara?
Za ki tara makwata. Kai ki wannan iyo za ki tara makwata.
Duk dagewa fa yake yana daure haka ba yana daura mota.
To ba gyaran kenan ba?
To an gama wannan.
To na gode.
Saboda haka zan aiko da magani a bata ta riƙa sha. Sha ne kawai, bayan sati ɗaya zan dawo.
To ga wannan, na gode.
Yanzu a nan zan zauna?
Eh, sati mai zuwa zan dawo.
A ba ma sati 3 ba?
A'a, ai dole sati ɗaya za a zuwa ana duddubawa.
Lafa ce sakamako daga Ubangijin al'arshi. Kuma Allah ya lissafin irin kalolin mutanen da suke buƙatar taimako, kuma ya umarci mawadata da su taimake su, amma sai ku tashi saboda rashin wadatar zuci da ya balaga a zuciya. Ga waɗanda Allah ya ce a taimaka, amma ku sai ku yi sammako gidajen mawadata. Kuma idan ma shi mawadacin ya aje wani abu wanda zai taimaka wa maraya ko miskini, to kafin ya je inda zai taimaka muku, ko sai ku yi sammako gidansa ku zo ku karɓe. Yana buɗe ƙofa ku zai fara.
Ya shige ni malam. Nasihan nan da kai jikina ya mutu. Allah dai isa abin da na karɓa ba haramun nake karɓa ba.
An Bashiru, ashe baiwar Allah nan da ta zo neman taimako ita ta rasu?
Wallahi Alhaji, ta rasu. Amma fa a gaskiya yau abun ne ya yi yawa Alhaji. Mutanen yau sun zo da yawa, kusan sama da mutum 20 fa. Daga masu 2,000, dubu nawa, kai har na dawo ba da naira 200, wai ma don in gana ba wa kowa abin da ya dace.
Sai daga ƙarshe kawai saboda matan nan bata saba zuwa ba, ashe bayan ta riga ta zo ta faɗi matsalar ta, sai ta koma baya ta zauna. Sai da na zo daga ƙarshe sannan na ga matan nan, sai kunya ta kama ni. Ban ji daɗin abin da ya faru yau ba ni ma kaina.
Wato abin ban ji daɗin shi ba, sai dai kuma bawa ba abin da ya iya illa ya bar Allah ya hukuncinsa. Wannan yana daga cikin ƙaddararsu, Allah ya ji kanta. Amma abin bai mun daɗi. So da yawa ka ga mutum ya zo ya faɗi ƙarya da gaskiya ya ci kurkuɗa ta dan dai biyan buƙatarsa, a ɗan ɗauki wani abu a bashi. Wani kuma zai zo da gaske damuwar tana cinsa, amma kafin ka isa gare shi wa'yancan masu faɗan ƙarya da gaskiya sun karɓe abin da yake hannunka. Amma abin ya min ciwo matuƙa wallahi. Amma wannan matsalar sai nake ganin in ka lura, Alai Bashiru, kusan in ce maka da duk irin wannan matsalolin fa ba mu da su a ƙasar nan, saboda shugabanni da muke da su a zamanin da shugabanni ne masu adalci. Amma yanzu tun da taɓarɓarewar shugabanci ta zo, sai ga su ma mabiyan ma gaba ɗaya su ma kowa lalace. Samun takamaimai mutumin da zai maka gaskiya a wannan zamani sai an tona, sai an tona. To amma duk da haka ba mu fidda rai ba, muna gaya wa Allah, Allah ya kawo mana shugabanni na gari, mu ma mabiyan mu ma mu zama na gari. Saboda dama daga nan gaba hanji Hausa, eh, daga nan gaba ake ganin zurfin ruwa. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin al'amura.
To ya za a yi? Sai dai mu yi fatan kawai Allah Ubangiji ya ganar da su, Alhaji.
Amma Alhaji, a ganina shine waɗanda suke zuwa yau su zo yau su zo gobe, ba koransu ya kamata a yi ba. Sai dai idan sun zo a yaga ko da ba yawa a dinga ba su. Waɗanda aka fahimci suna cikin damuwa da gaske su ya kamata a taimaka musu, a ɗauki abu mai nauyi a ba su saboda su fita daga cikin damuwan da suke ciki. Yanzu idan ka duba gidajen marayu da matan da aka mutu aka bar su da 'ya'ya suna ta wahala. Duk gidajen marayu da suke eriyan nan babu wanda aminanka bai sani ba. Kamar yadda yake ƙoƙari Malam Bashir yake zuwa ke gaya mana halin da mutane suke ciki, to kamata ya yi, Alhaji, ka mai da hankali akan waɗanda suke da lalura ta gaskiya. Su ya kamata a taimaka musu domin su fita daga cikin ƙangin da suke ciki. Waɗanda suke zuwa su yi ƙarya ba za a yi musu kora da hali ba. Idan suka zo ko 200 ce a ɗauka a ba su. Alhaji, ka sani Allah da kanshi ya ƙirga irin mutanen da ya kamata a ba su sadaka, wannan tas ce. Su ya kamata a dinga bi, a dinga bin su inda suke ana ba su. Tunda Alhaji ka sani ka karanta a cikin sura ta 9, innamas sadaqati, kamata ya yi irin wa'annan mutanen su ya kamata a dinga taimakawa domin su fita daga cikin halin ƙangin talauci da suke ciki. Wa'annan kuma da suke zuwa yau da gobe suna ƙarairayi, idan ma kara ake musu, to kaga wannan bai da lada.
Gaskiya Umar Kairi, kin yi tunani kuma shawarar da kika kawo karɓaɓɓiya ce, kuma abin da ya kamata tun farko dama mu ɗauka kenan wannan tsarin. Duk mutumin da ya zo a yi masa daidai fahimtar da muka yi masa akan matsalarsa. Wanda Allah ya sa baka fahimci matsalarsa ta gaskiya ne, idan da abin da za mu iya masa, mu yi masa dukan girma yadda matsalarsa za ta kau da yardar Allah. Eh, duk da dai mukan yi iya iyawanmu ne. Eh, kuma muna ƙoƙarin Ubangiji Allah ya ƙara mana buɗi ya kuma taimake mu akan niyyar mu ta alkhairi. Ba ni na ganin sai mu fita, amma zauna a gida ne kamar mata.
To ai shine. Ka dan mata hira ma dai.
Umar Kairi kenan.
Mai gida, burinka ya cika, hankalinka ya kwanta. Sai ka je ka kwanta, kai bacci da minshari. Ka hana yarinya ta yi aure, kuɗinta da aka kawo na aure za a tattala a mata aure, ka shiga ka fita, ka ruguza. Wannan wani irin hali ne? Haba mai gida.
Kinga, Lami, ki ƙyale nan ji da abin da ke damuna fa. Ki ƙyale nan ji da abin da ke damuna.
Ka ji abu da abin da kake ji ko in ji da abin da nake ji, mai gida? Ni na san bakin cikin da nake ciki, kai fita kake yi, ni nake zaune da yarinyar nan a cikin gida. Kuma gaba ɗaya anguwan nan wallahi kowa ya san yarinyar nan bata da mugun hali. A jikinka ne. Mugun hali na gindinka.
Na yi farin ciki yar tawa ta samu miji, abu ya lalace sun zo sun karɓi kuɗin su, ki ce na yi farin ciki? Eh?
Ma ko magauta ne suka zo suka faɗo wani magana akan yarinyar?
Halinka ne, ba wani magauta. Mugun halinka ne na maula. Ko ina kai kana nan kana maula, waye ya mutu waye ya dawo. Gashi ka je ka ruguza shi.
Lami, ki kiyaye ni fa. Lami, ki kiyaye ni fa.
Haba mai gida, wani irin bakin ciki kake ji? Ni nake jin bakin ciki, ni nake zaune da yarinya a cikin gida, ni na san halin da nake ciki. Kai an sai dai kai murna. Yanzu sai ka kwanta kai bacci, hada min shari ka je ka kashe mata aure. Ai burinka ya cika. Waye zai aure ta kuma yanzu? Wannan halin naka, bakin hali. Ni ba zan iya da wannan harkar maula ba, ka gane ko? Gaskiya ya kamata ka canza hali. Kullum kai shikenan abin ka baya ba, kullum gaba yake yi, kullum kai maula maula maula. Haba. Wannan abun kunya da me ya kama?